La hawla wala quwwata illa billahi bakwai. Fatiha salatul fatihi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
Bakura.
Allah kai mana gafara. Allah ya samu cikin imani. An kai azumi
Mai da.
5. A riƙa kulawa da haƙƙoƙin iyaye ko suna da rai ko bayan sun bar duniya. Ba wani abu da za ka bi mahaifinka ko mahaifiyarka da abin da ya wuce addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa da yawa mamaci zai ga wani alkhairi cikin kabarinsa, yana kwance ga wani alkhairi, sai ce, "Ubangiji, wannan daga ina?" Sai Allah ya ce, "Ɗanka ne ya nema maka gafara wurin Allah, ɗanki ne ya nema miki gafara wajen Allah, abokinka ne ya maka addu'a, ko siliki ko maƙoci ko na abokin hulɗa na arziki." Saboda haka a daure a dinga yawan tuna iyaye, kuma waɗanda suke tafiya su bar iyayensu, ko iyaye suna ƙauye, ka samu ka shigo cikin birni, to ka ji tsoron Allah, kar ka mai da su gida, kai ne ba gidajen, su ne wayayyu, domin ta ɓangaren ne aka samar da kai. Ko me ka zama su suka koya maka, su suka koya ma cin abinci, su suka fara yi maka ki, su suka fara yi maka wanka. Iyayen nan naka su suka fara koya maka ma yadda za ka ci abinci. Abincinka mai tauri sai sun tauna ya yi laushi sannan su baka. Ka iya taunawa ka haɗe, ƙila ma ba haƙorin. Ka tuna wannan matsayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka a arzikinsu. Waɗannan iyaye naka su ne suka fara sa ma tufa. Kan a duniya wani ya baka riga ka sa, ko ya baki zani ki ɗaura, uwa da uba suka fara. A iyaye su ne wanda bacci ba za su yi ba sai ka yi, ƙoshi ba za su yi ba sai ka ƙoshi. Waɗannan iyaye naka sun fi kowa sanin abin da yake damunka. Ga kana jariri baka magana, ciwon kai ko ciwon ciki ko zazzaɓi, sun fi ma babanka, mata sun fi mahaifinka ma sanin me ya same ka. To a yi ƙoƙari a fara saka musu da addu'a bayan an kyautata musu. Ko irin kayan sallan nan da za a yi, ka siya matarka atamfa 'yar 30,000, ka ce bari ka saya wa hajiya 'yar 3,000, ai tsohuwa ce. Ah, in tsohuwa ce ba ka so ta yi kwalisa a gaban babanka? Kai ba matarka ta ne maka kwalisa ba? To kai ma kamata ka sa mahaifiyarka ta yi wa mahaifinka kwalisa. In kuma ya mutu, ta yi wa dangi kwalisa, a san cewa ɗanta Allah ya yi masa sutura, ya rufa masa asiri. Karka kuma asibiti za a je, da yawa muna gani wani abin kunya, idan mutum zai kai uwarsa asibiti sai shi da direbansa, da Allah je ka ɗauko hajiya. Ya ɗauko hajiya ya taho da ita, in an zo ta sauka, wai sai ya gaya ma yaron gidansa, "Kama hajiya ka riƙe, kama ta ka riƙe." Shi wai ba zai riƙe ta ba, amma ran da aka zo da matarsa, shi ba zai da direba ko riƙe ta ba. A shi zai kama ta, sannu sannu sannu, dali dali dali. Ta kuma kuna dariya, kuma yana kama ta yana riƙewa, daga kafa ki ɗora, daga daga, ɗora a hankali, ɗora a hankali. Wai saboda matarsa ce, amma uwar ya haɗa ta da yaransa. Amma dai Ka yi faduwar bakar tasa. Uwarka mahaifiya, haba, wata rana wani bawan Allah ya jawo ubansa, ya gaji da shi a gida, kashi da fitsari, sai ya jawo uban ya fito da shi waje, yana jinsa zuwa daji. Sai ce, "Me za ka yi min?" Sai ce, "Yanka ka nake so ki huta." Sai uban ya ce, "To, idan kana so ka yanka ni, ka yanka ni a gindin dutsen can, ni ma a na yanka ubana." Abin da ya wa ubansa ga ɗansa zai mar. Wata rana wani bawan Allah, ubansa ya tsufa, ya gaji da shi a cikin gida, sai ya fito da uban irin ɗakin nan na ƙofar gida. Kwanukan abinci da ake ba uban masu kyau sai ya ɗauke, sai ya kawo masa kwanuka kamar ordinary, ba irin masu kyan nan ba, sai da zuba mara abinci a ciki har uban ya mutu. Bayan uban ya mutu, an gama zaman makoki, sai ga ɗansa ya ɗauko wannan akushin na abincin wanda yake zuba wa ubansa, yana wankewa yana gyarawa. Sai ce, "Kai, me za ka yi da wannan tsohon akushi?" Sai ce, "Ina gyarawa ne, in ka tsufa kamar babanka, ni ma in dinga zuba maka abinci a ciki." Tun bai mutu ba, Allah ya sa ɗansa ya gaya mar abin da yawa ubansa shi ma zai mar. Ba dinga hattara, ‘yan uwa, iyaye ba abin wasa ba ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa a Saida Aminatu, kuma ya kuka. Waɗanda suke gefen Annabi su ma suka yi kuka. Shekara 6 tsakanin haihuwa, Allah ya raba shi da mahaifiyarsa. Manzo Allah bai ga mahaifinsa ba, ya tashi maraya. Malam, wanda ya girma da iyayensa ya more. Wanda ya girma da iyayensa ya gama ganin soyayya. Manzo Allah yana ciki ba a haife shi ba, Allah ya yi wa mahaifinsa Abdullahi rasuwa. Ba su ga juna ba, ba su ga juna ba. Mutum Allah ya kuwa a daure a riƙa kulawa da haƙƙin iyaye wajen kyautata musu.
Kuma duk abin da za ka yi wa ubanka da uwarka, ka ɗauka biyan bashi ka fara, ba za ka biya gaba ɗaya ba. Idan mutum yana so ya biya haƙƙin iyaye, to ka samu iyayenka bayi an kama su a bauta, kai kuma ka yi kuɗi, ka je ka siye su ka ‘yanta su, to ka rage. Amma abin da ake buƙata da kai, kullum kai sallah ka ce, "Rabbi gafirli wal walidayya," Allah ka yi min gafara, Allah ka yi wa iyayena gafara. Kullum kana wannan, to bayan ka bar duniya ‘ya'yanka za su bi ka da addu'a. Idan ba ka da ‘ya'ya, addu'ar bayan Allah za ta dinga samun ka kana cikin kabari. Kuma a daure, Annabi Musa alaihi salam suna taɗi da Allah, ya ce, "Ubangiji, ka yi min wasiya." Allah ya ce, "Musa, ka bi mahaifiyarka." Allah, ka yi min wasiya. Allah ya ce, "Musa, ka bi mahaifiyarka." Allah, ka yi min wasiya. Allah ya ce, "Musa, ka bi mahaifiyarka." Allah, ka yi min wasiya. Allah ya ce, "Musa, ka bi mahaifinka." Sai da aka gaya ma uwa uku, sannan a gaya ma uba guda ɗaya. Da mamaki a ce iyayenka suna cigiyarka a radiyo, ko ana cigiya da Allah wanda ya san inda wane yake, ko suna neman sa. Wataƙila tana cikin ciwon ajali, Allah ya ɗora mata ƙaunarka da kunya. Kai kana Bahaushe ko Bakano ko Bazazzagi ko Barna ko Adamawa, Alƙamatu wani sahabin Annabi Muhammadu ne.
Mai yawan ibada. Ka dai san a duniya in ba annabi ko mursali ba, babu wanda yake daidai da sahabin manzon Allah. Har ga mutu ya gama da rashin lafiya, hankalin matarsa ya tashi, sai ta aiko gurin manzon Allah. Ta gaya ma'aiki, ya Rasulullahi, mijina yana cikin wani hali amma kamar na mutuwa. Manzon Allah ya aiko a je a same shi, a laƙana, a dinga faɗin kalmar la ilaha illallah, ko zai cafke ta ya mutu da ita. In aka yi la ilaha illallah sai ya ɗan shiru, sai ya kau da kai. Sahabbai suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Suka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce yana da uwa, yana da uba? Aka ce mahaifinsa ya rasu amma yana da uwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a gaya wa uwarsa ni ta zo, idan ba ta da hali ni zan je in same ta. Aka gaya mata, ta ce kai, Annabi ne fansar uwata da ubana, ai ni ya kamata in je. Ta taso tana dogara sanda har gaban manzon Allah. Manzon Allah ya ce ke ce uwar Alƙama? Ta ce ya Rasulullahi, ni ne, ni ce. Yi min gaskiya, me tsakaninki da ɗanki? In ba ki gaya min gaskiya ba, Allah zai aiko min kin yi ƙarya ko kin yi gaskiya. Me tsakaninki da ɗanki? Ta ce ya Rasulullah, Alƙamatu mutum ne mai yawan ibada, mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai yawan sadaka, mai yawan kaza da kaza, amma ya Rasulullahi, ina fushi da shi saboda ya zaɓi matarsa fiye da ni. Annabi ya ce to wani Alƙama, ki ji tsoron Allah, ki yafe mar. Sai ta yi shiru. Sai Annabi ya ce a je a taro min itace, a hura wuta, in ya mutu in ƙona shi. Sai kuma ta min ce ni za a ƙona min ɗa bayan na wahala wajen haihuwarsa? Ya Rasulullahi, na yi kaza da kaza. Annabi ya ce uwar Alƙama, azabar Allah ta fi wannan. Annabi ya gwada ta a nuna wa duniya yanayin uwa da ɗanta. Ba mutum ba, kalli akuya tana haihuwa ko tunkiya, da ɗan ya miƙe ƙoƙari take ta nuna mai da zai kama nono ya sha, don ba ungozo ma. Ƙoƙari take tunkiya ko akuya tana miƙe, ɗan yana miƙewa, tana matsowa. A haka Allah zai nuna masa saitin yadda sauro yake bin kunnen ka ya ji kayi bacci ko idan ka biyu, yake jin ƙanshin wajen kunnenka, haka wannan 'ya'yan dabbobi suke jin ƙanshin nonon uwa. Ta ce ya Rasulullah, in shaida wa Allah, in shaida maka na yafe mar. Ana zuwa ƙofar gidansa malam, sai aka ji na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ma jana'iza, ya ce ya ku mutanen Makka, ya ku mutanen Madina, wanda ya zaɓi uwarsa a kan matarsa, tsinewar Allah da mala'iku da annabawa ta tabbata a gare shi. Da yawa yanzu za ga wani fa matarsa na faɗa da uwarsa, ina ce ke hajiya, ke dai wallahi, ke hajiya wallahi, ke dai baki da haƙuri. Haba, yarinyar nan tana miki biyayya, jiya ma ba na ga nama guda biyu ta zuba miki a miya ba. Ka ji tsiya, tsiya da wasali ƙasa ko? Tsiya da wasali ƙasa ita ce me? Ita ce tsi. Ka ji tsiya, wai ta zuba masa nama da nan guda biyu. Haba, nama ne ta tauna ta baka? Da yawa za ga mutane suna faɗa a kan ma wani kuma ya ito da nama ko kaza, kuma ya gaya matarsa ya ce in kin ci karki jefar da takardar, bari in zan fita da asuba sai in jefar da ita a waje, in wannan tsohuwar ta gani kin san ta da fitina. Allah sarki. Ita kuwa lokacin ƙiri-ƙiri ta baka, za ta ci ta baka, ta haƙura. Amma kai yau wai ka zama shegen garinku, ka zama shegen kanka, wai ɓoyewa ma kake, baka so uwarka mahaifiya ta san ka shigo da balangu ko kaza, saboda za ka ba matarka. Ka yi asara. Allah ya kiyaye mu.
Allah ya kiyaye bayanmu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya kyauta ƙarshenmu, Allah ya ba mu albarkar iyayenmu. Waɗanda iyaye suka rasu, Allah ya
gafarta musu. Waɗanda suke da rai, Allah ya raba da su lafiya, ya albarka annabi. Amma baka sani ba, duk abin da ke wa iyayenka, ƴaƴanka za su yi ma. Eh, ga ka sani, duk abin da ke wa iyayenka, sai dai ba mamaki in Allah yana kai da fantararren ɗa, wannan ba haƙƙin iyaye ba ne, wannan kuma daban. Amma dai abin da ka yi musu na ka cizguna musu, to ƴaƴanka sai sun cizguna ma. In ka kyautata musu, ko baka haihu ba, sai ka gamu da bayan Allah sun kyautata maka. Allah ya mana gafara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To wannan kai dai ka kwanta ka yi bacci, baka san me kai ba. Kana mafarki ko baka mafarki, ka makara ko baka makara ba. Idan ka kwanta za ka yi bacci, wannan ma ya kwanta zai bacci, matarka ta yi bacci, kai ma ka yi bacci, an gamu da 'yar ƙaramar mutuwa. Idan an yi sa'a, babbar sai ta zo a yi tazarci. Idan babbar ba ta zo kuma, sai a tashi. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mai wannan suna baya ba da aro, kuma duk shaidancin shaidani, duk girman kan mai girman kai, duk shakiyancin shaki, ba zai sa wa kansa suna Allah ba. Wani ya ce Allahu, ina sunan ya fi ƙarfin kowa. Allahu mai wannan suna, wahdahu la sharika lahu, ya tawaffal anfusa hina mautiha, shi ke karɓar rayuka lokacin da ran ya ƙare, wallati lam tamut fi manamiha, fayumsiku allati qada alaiha al-mauta. Duk da kuma ta kuna bacci, wanda kwanan ya ƙare, kai ka farka baka mutu ba, sai ka taba shi, wane, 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 ina, shi kuma ya mutu. To rayukan dama suna haɗuwa. Allah ya fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra, wanda kwananta ya ƙare a bacci, lafiyar ka kalau, a bacci za ka mutu. Wataƙila in an yi dace, karɓar ran mutumin kirki ne, ba hauma hauma, ba hauragiya, kawai ƙila irin cikin daren nan ka farka da sunan Allah, ka karanta Alƙur'ani, ka yi istighfari, ka yi la ilaha illallah, ka yi tasbihi ga Allah, ashe kwananka ya ƙare. Saura zero, kana cikin karatun Ƙur'ani sai Allah ya karɓi ran, sai ka ji ɓut, shikenan, ba haure-haure, ba kashi, ba fitsari, ba komai. Allah ka samu cikin irin waɗannan, Allah ka gafarta mana. Wani kuma sai ya shiga sambatu da ihu da baƙaƙen maganganu, a ta in ma ba sa ba ana riƙe shi yana ihu saboda miyagun abin da yake aikatawa sun bujiro masa kafin ya mutu. Inna fi zalika la ayatin. Wani ya kwanta bacci, Ubangiji ya karɓi ransa, wani kuma daga bacci ya farka ya fita kasuwa neman abinci,
Aya ce liqaumin yatafakkaruna, ga mutane waɗanda suke tintintini cikin lamarin Allah. In Allah ya sa kai mai hankali ne, to wannan kwanciya da kai ka kwanta bacci ya ishe ka makaranta. Wani kuma da ya kwanta ya mutu, kai ya ishe ka makaranta. Kai ka tashi ma ya tafi, kila kuma goben ka kwanta kai kuma ba za ka tashi ba. Na'am.
أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون.
Am ittakhazu min dunillahi shufa'a. Kafirai sun riƙi gumaka ba wani Allah ba Allah ba, suna bauta masu. Masu bautar Jesu maimakon Allah sun ce Jesu ne Ubangijinsu. Masu bautar Annabi Uzairu sun ce Annabi Uzairu alaihi salam shine a ɗan Allah ne, shi suke bautawa. Akwai masu bautar taurari, akwai masu bautar rana, akwai masu bautar farin wata, akwai masu bautar manja ma, akwai wanda zai ajiye zakara, akwai wanda zai sassaƙo itace ya gyara shi, ya mar ido da kunne da komai, ya ajiye shi a gaba, in zai fita ya nemi taimako sannan ya fita. Amma da zai faɗi ƙasa ba zai iya tashi ba, sai da shi tashe shi. To waɗannan duka Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya suna neman wasu, suna cewa muna bautar gumaka ne liyu qaribuna ila Allahi zulfa, dan su kusantar da mu ga Allah, Allah ba zai mana azaba ba. To me ya ce gaba?
قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Na rage maka can, ya ce qul aw law kanu la yamlikuna shay'an. Su waɗannan gumakan da kuke bautawa, akwai wanda zai je kabarin wani bawan Allah, ka tsuguna gindin kabari ka ce wai kana neman biyan buƙata daga wajen mai kabarin. A'a, ya haƙuri, ya haƙuri. Idan mutumin kirki ne, ka yadda duniya ta yadda bawan Allah ne na gari, to ya koyi da abin da ya yi kafin ya mutu. Amma ka tsaya kan kabari ka ce ka biya ma buƙata, a'a, akwai ganganci. Na ga wani bawan Allah ya sa hoton wani bawan Allah a gaba, ya ɗaga hannunsa haka yana roƙon wannan bawan Allah ya biya mar buƙata ko ya wuce gaba gurin Allah don bukatarsa ta biya. Wannan kuskure ne, ba ma kuskure ba, ganganci. Ya za ka ɗauki hoto ka sa a gabanka, ka ɗaga hannu ka ce wannan hoton ya biya ma buƙata? Ka yi ganganci. Idan ka je kabarin Annabi Muhammad, shi ne ƙarshe abinda aka ce ka ce assalamu alaika ya Rasulallahi, assalamu alaika ya khataman nabi'ina, assalamu alaika ya sayyidul mursalina, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka ya Rasulallahi qad ballagta ar-risala wa addaita al-amana wa nasahata al-umma. Ka koma gefe kaɗan, taki ɗaya biyu, assalamu alaika ya Abubakar as-Siddiq ya sahibu Rasulullahi, assalamu alaika ya khalifatu Rasulullahi. Kaɗan ƙara gaba kaɗan da hannunka ne na dama, assalamu alaika ya amiral muminina Umar bin al-Khattabi siraju ahli janna, fitilar yan aljanna. Ga mazala kwance, ga sayyidina Abubakar a kwance, ga Sayyidina Umar a nan a kwance, ka gaishe su. Idan kuma za ka yi sallah, ba kabarin Annabi za ka kalla ba, a'a, sai ka juya kuma sai ka kalli alƙibla, sai ka yi nafila raka'a biyu, sai kuma ka ɗaga hannu. Kana iya roƙon Allah don girman Annabi Muhammad. Amma muna da matsala tsakaninmu da waɗansu waɗanda ce ba za ka roƙi Allah don Annabi Muhammadu ba, ba za ka roƙi Allah don darajar Annabi Muhammadu ba. To mu kuma malamanmu Sai suka ce mana ka roƙi Allah dan darajar Annabi Muhammadu. Eh, wai idan ka ce bijahi Rasulullahi, Allah dan matsayin manzo Allah a wajenka biya min buƙata, sai wani ya ce a'a, kayi kure. Sai gashi kuma Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. To a sun fi cewa ka roƙi Allah da aikinka. To aikinka da kai ka tabbata Allah ya karɓa? Ka yi sallah, ka yi imanin an karɓa? Domin misali yanzu ka ci abinci, a abincin da ka ci akwai sisi na haramun, a ruwan da ka sha ko lemo akwai sisin haramun, ko ma haramun ne, wa mad'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa guziya bil harami fa anna, yaya za ka rage hannu Allah ya amsa? Allah ɗayyibun ne, la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, bai karɓa sai mai tsarki. A'a, na'am, mun ga wasu bayin Allah, mutane ne guda uku suna tafiya a daji abokan juna, sai hadiri ya taso irin mai ƙarfin nan, ga ruwan sama, sai ga wani kogo, sai suka shiga su fake. Suna shiga sai wani dutse ya zo ya toshe ƙofar kogo. Ba su da ƙarfin da za su ture dutsen, ba su da wanda za su yi kira ya fidda su sai dai Allah. Kun san abin da suka yi? Sai suka yi shawara, wani eh to mun fi shiga uku, ya za mu yi? To cikinmu kowa ya roƙi Allah da wani abin kirki da ya yi, saboda wannan abin kirkin Allah ya yi mana wannan bala'i, dan bala'i ne wannan, sai dai mai nan kogon ya zame mana kabari, don ba ko ba mai wucewa. Sai wanda ya ce to ni zan fara. Ubangiji, ina da iyaye kafi ni sani, ina tatso nono ina ba su, ranar na tatso ina kuma ba yara na ‘ya'yana, ga ‘ya'yana suna kuka, ga uwata da ubana sun kwanta bacci, ‘ya'yana suna son nono, ni kuma iyayena zan ba. Ganin girman iyayena na hana ‘ya'yana wannan nonon, sai da suka farka sannan na ba su nonon suka sha. Allah, in na girmama iyayen nan nawa saboda kai, Allah ka yayi mana. Sai dutse ya matsa, suna hangen haske, ce to wani ni fa na yi nawa, saura ku. Wannan ya ce Ubangiji, wata rana na kirawo 'yan kwadago masu aiki, suka yi min aiki a gona, ɗaya ya ban ba shi haƙƙinsa ba. Aka daɗe da wannan kuɗinsa na sai dabba ko na sai kaza da kaza, suka dinga ruruwa. Wata rana can sai gashi ya zo, ce bawan Allah, na taɓa maka aiki ba, baka ban haƙƙina ba. Sai na ji daɗi, sai na ce kaga wancan garken, kaga wancan kayan, duk naka ne. Sai ce mai gida, ba zuwa ne ka yi min izgili ba, haƙƙina nake nema na kwadago da nema ka. Ce ai kayan haƙƙin da zan baka ne ban ganka ba, na sayi wancan abin suke nake reno har suka zama haka. Kama ka tafi. Sai mutum ya zama mai arziki, sai kama ya kora. Allah, in na yi wannan ne don girmanka, kar in cuci wannan bawan Allah da farin cikin da ya yi, Allah ka yayi mana. Sai dutse ya ƙara matsawa, sai mutum biyu suka ce to wani kai ne na uku, fitar mu tana hannunka.
Shi kuma ya shiru ya ce, ya Ubangiji, ka sani wata rana akwai wata 'yar uwa a gare ni, ina santa irin yadda mutum yake son mace, ina ta yaudararta, ina ta yaudararta, tana ƙi. Rannan sai buƙata ta kama ta, ta zo ta ce in biya mata wannan buƙata. Ni kuma na ce a'a, sai dai in na sadu da ke. Ta ce to ya zan yi? Ba komai. Ya Ubangiji, har na yi gurfane yadda namiji zai yi da tare da mace. Sai ta ce min, wani, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, wannan abin bai dace da kai ba, kar ka keta wannan alfarma. Yace da ta ce min na ji tsoron Allah, Allah sai na ji tsoron ka. Sai na tashi, ta ce kuɗin da kika nema na bar miki. Allah, barin matan nan da na yi ban sadu da ita ba, in na rabu da ita ne don ganin girmanka da tsoronka, Allah ka yaye mana. Sai dutse matsa gaba ɗaya, duk sai suka fito. To kana iya roƙon Allah yanzu, wani ya zo kana cin abinci, kadu yadu kana kallon sa yana kallon ka, an kai loma, in ka daga lomar shi ma yana daga kai, in ka sunkuya ka ɗebo, Allah Allah yake ka ce ka ƙoshi. Sai ka lura mai waci ne, yana da buƙata, sai ka wanke hannunka, ci ma zo, bismillah bismillah, mun ga ɗauki ka ci. Ya ci, ya ji daɗi, ya gode. Idan kana da buƙata gurin Allah, ce ne Allah, dan mutumin nan da na ba abincin nan ya ci ya ƙoshi ya gode, Allah ka biya min buƙata. Allah zai maka duk abin da ka sani. To balle kuma ka kirawo Annabi Muhammadu. Ko haihuwa aka yi maka, wani ya zo yana roƙo a ƙofar gida, ya ce albarkar wannan jariri, albarkar wane wane wane, sai ga riga, sai ga zani, sai ga kuɗi, sai ga wani abu, saboda me? Albarkar jinjiri. To balle kuma albarkar Annabi Muhammad. Da Allah ina kiran yan uwana masu wa'azi, wani lokacin mu dinga dan hasashe haka, mu dinga sanin cewa ba fa dukkanin mai sauraron ka ba ne musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Kuma ba duk mai sauraron ka ba ne daidai da kai, akwai wanda ba daidai yake da kai ba. Kullum wa fawqa kulli zi ilmun alim. Kuma kar ka dinga nuna wa almajiranka kai fa ka fa je ƙarshe, ba wani abu, kai ka fa je ƙarshe sai abin da kace. A'a, Sayyidina Umar bayan barin duniyar Annabi Muhammad za a zo da fatawa. Sayyidina Umar amirin muminina sai ce to wannan fatawa, sai ce to sahabbai, a cikin ku wani ya taba zama an zo wajen manzon Allah da irin wannan fatawa, kuma mai annabi ya ce? In aka yi sa'a sai wani ce ya sarkin muminai gani, sai ce waye zo da wannan fatawa? Ya ce wani ne. Mai annabi ya yanke hukunci? Manzo Allah ya ce kaza, sai to dora kan wannan. Da yawa akan zo da fatawa akan mace ko mai haihuwa ko mai al'ada ko tsohuwa ko mai kaza, sai a ce a cikin tsofaffin matan Madina a nemo wata. Wallahi ta zo ta ce ai kaza, wannan matar kaza da kaza da kaza ce, shikenan sai a yi ta. To ai hatara yan uwa, duk wanda Allah ya horewa abin da Allah ya bashi na sani, to yayi ƙoƙari ya amfani da wannan. Amma fa ka ce in an samu na gaba da kai abi washin in an kai mutum makaranta ta boko, wacce ake fara kai shi ne? Nazari ko nazari? Ita nazari mai ake koyawa? Ya wuce ABCD ne ko da fulawa ko da hoton rago ko da hoton tsana. Ai lokacin ana jawo hankulan yaran ne, suna sha'awar wannan kayan wasan. Ana nan ana nan sai a bashi ma rubutu ya je ya zana hoton jaki ko doki, ya ta yi ya ta yi. In an kwana biyu sai a ƙwace wannan, sai a fara nuna masa ya rubuta ABCD.
Ina nan, ina nan, ina nan, wata sai a ƙwace wannan, sai a fara nuna masa rubutu, sai a fara koya masa tashi da Turanci, zauna ko da Larabci, haka haka haka. In ta yaƙi da jahilci ce kuma, duk in an ta irin tamu ɗin nan, ga allo, duk sai a rubuta masara. Shi malamin sai ce, kowa ku duba nan da aka rubuta masara, to duka ku karanta masara. Sai ka ji manya suna to yaƙi da jahilci ne, baka karatun ba. Masara ce dukkaninku masara, kowa da kowa masara. To ba kai bokon bai, saboda sai a ce to kowa ya rubuta, sai ka rubuta masara. Amma in tafiya ta tafiya fa, sai a wani ma ya jibbu alal mukallafi tasahihu imani. To kai ma malam haka ka fara, sai ka ba a hankali, ka ba a hankali, ka ba a hankali. Allah ka sa annabi ya cece mu. Wani ya ce shi bai san ceton annabi, amma ko muna so. A'a, na ina so ƙwarai kuwa. Eh, muka samu ceton manzon Allah, kai sa'a. Annabi ya ce shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati, ceto na ga masu manyan laifuka daga al'ummata. Wanda ya ce ƙarya ne ba zai samu ceton ba. In ka ƙaryata ceton manzon Allah, ba za ka samu ceton ba. Manzon Allah ba wai za a kai ka wuta ma ya cece ka ba, a'a a'a, kana wata aljannar, annabi sai ce kuma waccan. An gane? Yanzu da yawa ana babban taro na manyan mutane, sai ga an sa kujeru, akwai A, akwai B, akwai C. A shi ne can inda manya suke, B mabiyansu, C sannan ku da zuwa. Amma idan wani babban mutum yana A, ya hango ka, watakila abokin karatu ne, tare kuke karatu ko tare kuke kaza, sai kira da sai ce ga wani can kamar shi ce, da ko shi dawo da shi nan, ka nema masa kujera. Sai ya nemi kujerar, sannan ya keto, ya keto, ya zo ya ce wani mai gida yana kiran ka, ya ce ka je wajensa ka zauna. Sai ka sake tafiya, ko ba za ka sake ba? Eh, sai ka sake tafiya. Wai kai malam nan ba fa dama ne. Eh, kuma ka je ka zauna, har ma za a yi hoto kana haka, kana wani ba gani da mai gida ba ɗazu. Wai fa hoto kuka yi da wani gwamna ko shugaban ƙasa ko wani babban mutum, kana alfahari. Ina ga ka ga Annabi Muhammad. Ai karatu ya ƙare. Na.
Qul lillahi shafa'atu jami'a.
Qul lillahi shafa'at jami'an, ga ya musu ceto Allah ne yake ba da ceto. Akwai ceto a ranar kiyama, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ko wai za a yi ceto. Akwai ceto, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ceto. Akwai a cikin al'ummarsa dubbannai waɗanda za su shiga aljanna babu hisabi, ba hisabi, kawai Allah zai ce ku wuce. Akwai ceto na ƙananan yara, yara ƙanana ga sunan sun tashi sun mutu, alƙiyama ta tsaya, Allah zai ce su tafi aljanna don ba abin da suka yi. So Ubangiji, mahaifina, mahaifiyata ai ba su yi aiki kamar ku ba. Ce Ubangiji, mu ai baiwa ce ta sa ka yafe mana mu tafi aljanna. To saboda darajar 'ya'yan, sai Allah ya ba 'ya'yan ceton iyayensu. Suna ke cewa da amisul janna. Akwai wasu taliban ban 'yan ƙananan kifaye a bakin ruwa, shi ba sa jin tsoron mai kamun kifi domin yara ne, 'yan matsi-matsi ne haka. To su ake cewa taliban bandin aljanna, taliban bandin aljanna. To su ne suke ceton iyayensu zuwa gidan aljanna. Akwai wanda kuma ka taimake shi yana cikin matsi, yana cikin hali mara kyau, ya zo ya gaya ma, Ka ce mazauna bari a nemo, ka tsaya ka nemo, ka nemo, ka fidda shi daga wannan bakin ciki. Allah ya yi masa baiwa ranar kiyama. Ce Ubangiji, an kama wannan, an ce a tafi da shi kaza. Sai ce mala'ikun Ubangiji na, ku dakata. Ce ba umarce mu mu tsaya ba. Sai su ji kira daga Allah. Allah ce ku dakata. Ce Ubangiji, wannan shine wata rana kaza da kaza da kaza isa same ni, na same shi, iyaye min wannan bakin ciki. Allah, ina neman cetonsa. Allah ce na baka ceton. Shi ne ke cewa ku yawaita tunawa da biyan buƙatar waɗanda suka zo wajen ku neman yayewa. Man satara akhahu satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya dan uwansa sutura, ko leƙowa kai kaga wani na zina, kaga dai kai kadai baka da hujjar shaida, to rufa mara asiri. In ya ganka gobe sai ji kunyarka, to daga kunyarka sai ji kunyar Allah kuma. Kar ka fito ka ce wani ne, a'a, kai ba fitan bai ka aka yi ba, wani ne kai ana shege a ƙasar nan, ka san wani kuwa? Sai ce wanne mutum? Sai ya faɗi siffarsa, ce eh, a na san shi, wane wani shege kenan. Ka san wance? Wace wance? A wance man mai afa wanda take abin nan kaza da kaza, na san ta. Ce a yau na kama su. Yadda ka faɗa mar, Allah sai ya tona maka asiri a duniya da lahira. Kai kadai baka isa shaidar zina ba, sai mutum huɗu. Hudun kuma ba zaune gari banza ba, adalai. Adalai, ina adalan? Adali zai je leƙa da kallon lalata? Adali yau zai leƙa da kallon lalata? To sai adali. To ka rufa wa ɗan uwanka asiri, kai ma Allah zai rufa maka. Wata rana Annabi Musa alaihi salam ya fito roƙon ruwa. Allah ka ba mu ruwa, Allah ka ba mu ruwa. Allah ya ce Musa, ba zan ba ku ruwa ba, akwai annamimi a cikin ku, sai ya fita sannan in ba ku ruwa. Annabi Musa ya daga kai ya ce annamimi ka fita mu samu ruwa. Annamimi nan a zuciyarsa ya ce to da ni ake, amma wallahi ba zan fita ba. Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba. Sai ruwa. A Annabi Musa ya ce Ubangiji, kace ba za ka ba da ruwa ba sai annabi ya fita. Allah ya ce ya tuba. Ai Allah kenan. To Allah ka nuna mana shi mana magana shi. Ce a da can yana yi ba ku san shi ba sai bayan ya tuba. To ana son rufin asiri. Eh, ana son rufin asiri. Ko kuna zaune cikin manyan mutane aka yi tusa ta yi wari, to idan da mai hankali sai ce da jama'a ga Allah mu je mu yi alwala. Ko kuwa ana ai arba juna asiri ko kuwa? To manya ne duka a zaune aka yi tusa, kaga ba za a ce wani ba ne. Eh, sai a ce ga ruwa dai jama'a, a je a yi alwala. To kai da ka fara magana, fara shiga ban ɗaki kai tsarki, da ka dawo kai alwala. Kaga mai tusa ma sai tashi, shi ma kaga ba wanda ya san shi, asirin sa ya rufu. To ceto, manzala zai ceto ranar kiyama. Yana cewa shafa'ati li ahlil kaba'iri, ceto na ga masu manyan laifuka, wanda ya karyata ba zai samu ba. Kullu shafa'at jami'a lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai na Allah ne. Idan akwai wanda yake ganin ya isa ya fito ya faɗa. Ai babu. In ka isa yanzu wannan rumfar ta waje, cire fila wannan, fila fila fila, ka cire ga ba ta faɗo ba, ka cire ga sama, kaga fila, kaga dirka. Sun marji il basara karrate ne yan kalibe leka mai daga kanka sama. Ka taba zuwa Lagos aka ce ga dirka? Ka taba zuwa Maka ko Madina aka ce ga dirka ƙarshen sama? Ina za ka je a duniya ce ga ƙarshen sama? Babu.
Da ya ta da light blue, blue kyakkyawa ba, ko ina a duniya ka shiga haka take. Ba zo ba wanda ya san ƙarshen ta sai wanda ya yi ta. Lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sama da ƙasa duk na Allah ne. Yanzu nan Fage akwai ciyaman ɗin Fage local government, iyakacinsa Fage, yana haurawa da ya shiga municipal, ko ba haka ba ne? Gwamnan Kano yana bin nan ya wuce Bichi, ya yi gaba, ya wuce gidan mutum ɗaya, sai ya fada Katsina. Ya fita daga jiharsa, daga Tsanyawa, ya shiga wata jiha ba tasa bace. Shugaban ƙasar Najeriya yana zuwa Kwatano, ya fita daga Najeriya. Shugaban ƙasar Kwatano shine mai masaukinsa. To sai kuma gaya mu, lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sama da ƙasa duk na Allah ne. Shi zai baka ruwa, shi zai maka limshi, shi zai baka rana don wani abu ya bushe, shi zai baka farin wata don ka san ƙididdigar shekaru da watanni da kwanaki. Summa ilaihi turja'una, sannan ga Allah za ku koma. Wata rana yanzu nan da wahala wannan taron namu baɗi yanzu a samu wani dare ko da wucewa ya zo yi, Allah ya karɓe shi. To shi ne summa ilaihi turja'una, sannan ga Allah za ku koma. A je haka rami, a yi mai zurfi, a sa ka ana karkata fuskar ka don ka kalli alƙibla. In ma ka kauce, a kawo dutse a sa, don dai a nuna wa Allah kai nagari ne. Bayan an yi maka sallah, a kawo tukwane da itace da ganye a sa ma, a kawo ƙasa. Allahu akbar! Ana sa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙasa. A sai da Fadima take cewa, annabi kuke zuba wa ƙasa a kansa? Ta ga abin da ba taɓa gani ba annabin sallallahu alaihi wasallama. To balle mu, a sa ma ƙasa, a karuwa, a yayyafa, shikenan a tafi a barka. Kuma inda kirki ne kai, ka ga abin kirki ya bullo a kabari. In mugu ne kai, ka ga wani abu mugu ya bullo a kabari. Haka za ka zauna da kirkinka ila yawmil qiyamati, Allah ya sa mu a ciki. Haka za ka zauna da rashin kirkinka ila yawmil qiyamati. Allah ka kiyaye mu, Allah ka gafarta mu. Na'am.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Da yawa idan ana ambaton Allah, wanda yake son Allah da manzan Allah yana jin daɗin ambaton Allah. Wanda baya son Allah da manzan Allah sai dinga jin ba ƙaiƙayi a jikinsa, don me ake cewa kaza? Idza zikrallahu wahdahu, idan aka ambaci Allah shi kadai, waɗanda ba su yi imani ba sai ka ga tsiga jikin tana tashi, hankalinsu ya tashi. Wa idza zikira alladhina min dunihi idza hum yastabshiruna. In aka ambaci wani Allah ba Allah ba, ai sai ka ga suna ta albishir. Sun fi so a faɗi batsa da shegantaka, amma da an ambaci Allah, ai kaga muminai, alladhina idza zikira Allah wajilat qulubuhum, ko kaga muminai idan aka ambaci Allah zuciya tana musu daɗi. Idan an ambaci wani Allah ba Allah ba, ba sa so. To waɗannan kuma in aka ambaci Allah ba sa jin daɗi, in aka ambaci wani Allah ba Allah ba sai murna da bishara. To ‘yan uwa, a daure a dinga zuwa wurin malamai na zaure, ko da azumin Ramadani ya wuce, ka dinga zama wajen malamai minti 5, minti 10, minti 20. Mai hattara da wa'azuzzuka irin na yau. Annabi yana cewa alƙiyama ba za ta tsaya ba Sai an sami yawancin malamai a yawancin makaranta da ƙarancin malamai. Ana ganewa? Yawan makaranta da ƙarancin malamai. Masu karatu za su yawa amma ba malami, malaman kuma sun yi ƙaranci. Alƙur'ani zai zama kamar hoto, gashi a takarda ana gani, amma ba a aiki da ƙur'ani. Ga ƙur'anin an ɗauka an karanta, amma aiki da ayar babu. Yarinya ƙanƙanuwa yanzu, ƙanƙanuwar yarinya sai ta kama maka daga Bakara ta yi ta tafiya ila masha Allah, ko balaga ba ta yi ba. Haka yaro ƙarami, sabai haka suke da. Bayan Annabi ya bar duniya, da kyar aka dinga haɗa ƙur'ani, a samo wannan ayoyi a gurin wani, wannan a gurin wani, wannan sura gurin wani, haka aka dinga yi. Ba samu mahaddata ba da yawa. Akwai lokacin da aka yi faɗa kuma mahaddata da yawa sun ƙare. To ka gode wa Allah kai kuma yanzu lokacin ana sallah ashan ga tahajjudi, dan Allah ka yi karatu, dan Allah ka yi limanci, dan Allah ka gane, ka yi karatu dan Allah, ka yi limanci dan Allah. Idan Allah ya baka zaƙin murya, ka je ƙasar Larabawa, wanda ya karatu a Sudan, wanda ya karatu a Masar, wanda ya karatu a Madina zai iya harshe irin na Larabawa. Wanda ya karatu a Kano zai harshe irin na Kanawa. Wanda ya karatu a Borno zai harshe irin na Bornawa. Wanda ya je Lagos ko Ogun ko Osun ya karatu wurin Yarbawa zai iya harshen Yarbawa. Ku dinga ganewa yan uwa, kar ka dinga cewa wani bai isa ba, yaushe ya karatun, yaushe ya san karatun, mu nan da Alkur'ani muke yin ashan, da Alkur'ani. A'a, da kai Allah ya aiko ya karɓa. Kar ka yi wa Allah fankama da gadara. Allah yana son sunkui da kai, Allah yana son kaskantar da kai, Allah yana so ka nuna kai ba kowa ba ne, sai ya mai da kai mutum. In ka mai da kanka, sai ya ce wannan riga ta ce, sai dan kufar da kai. Ka dinga bin Allah yadda yake so. To ceto Allah yana wai za su kira dina min duni ko qul Allahumma bi yau.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Qul, Allah ce Muhammadu, shewa al'ummaka gaba ɗaya, Allahumma qul Allahumma fatiras samawati wal ardi. Allah shine mahalicin sammai da ƙasai. Akwai wanda ya gaya maka ya je ƙarshen ƙasa? Ka taɓa ji? Ga rediyo ana cewa duk inda kake a duniya in za ka kama. Akwai wanda ya ce ma ya je ƙarshen duniya, ya je ya ga daga nan ba kowa ya dawo? Akwai wanda ya hau jirgin sama ko ya tura wani kumbo ya tafi ya ice ya je ƙarshe, ya leƙa ga ba komai? Ba ka da shi. Qul Allahumma fatiras samawati wal ard, ce Ubangiji malicin sammai da ƙasai, alimul ghaibi ko shahada, Allah masanin abin da yake fili da na ɓoye, abin da yake fili da na ɓoye. Kaga likitoci suna scanning na mace mai ciki, likitoci ko a nuna musu mace ko a nuna musu namiji, hoto ya ɗauko. Idan Allah ya so kuma sai ya canza, kila ya ga ba namijin ne amma sai ya ga kamar mace, mace ce sai ya kamar namiji. A'a, yana yadda yake so. Kuma can yana cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin Ikonsa yana yin yadda ya so. Wa ma tadari nafsun ko bi ayyi ardin tamut, ba rai bata san a ina za ta mutu ba, kuma baka san me za a yi gobe ba. Wa ma tadari nafsun ma za ta kasibu gadan, gobe me za a yi. Yanzu zan gari ya waye, yanzu yau a cikin muna wani bai san inda zai je neman abinci ba gobe, sai garin ya waye, in yi niyyar nan sai ya koma nan, in yi niyyar can sai ya koma nan. To wannan duk aikin Allah ne. Allah mahaliccin sammai da ƙasai, alimul gaibi, Allah masanin. To ai Allah ma, inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da ya ɓuya ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya, yana gani ta baya kamar da yake gani ta gaba, ba sai ya waya ba, ba idan yana ba ne, a'a, baiwa ce Allah ya masa, baiwa ce Allah ya masa. Yanzu masu ilimin duniya in suna buƙatar ganin mu yanzu a satellite, wannan filin za su gan mu, ko da an saki satellite sai a gan mu. Yanzu kana talabijin ɗinka, kana zuwa ka kunna sai ga Maka ana dawafi, kuma makance sai ga Madina ta manzon Allah, har ga masallacin Annabi, ga ma inda yake kwance, ga shi kana kallo a talabijin. To ya kuma tsakanin Allah da gaibu? Babu. Allah anta tahkumu baina ibadika, Allah kai ne kake hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yaktalifuna, cikin abin da suke saɓani. Wannan saɓani yanzu, to yan uwa, sai dai a yi ta haƙuri. A duniya ta riga ta yi hawa, abin da ya rage gangara. Duniya ta yi sama, kowa ya san abin da ya rage sai gangara. Babu yadda za a yi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi shekarun da ya yi a kabari ba tare da kiyama ba, yana da wahala. Duk abin da yake faɗa alamomin tashin alkiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma sun fara zuwa. Za a ɗauke kunya, yanzu ina kunyar? Babu, babu, babu. Kunya ta tafi, tana tafiya. Za a ɗauke amana, wanda ka amincewa shi zai cuce ka, ha'ince ka. Ba cikakken aboki sai dai aboki, babu, ba mai amana. Allah ya yi mana, Allah ke mana gafara saboda albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Alkiyama za ta tsaya. Akwai wani abin mamaki, kana da kamfaninnika, kana da gida ko gidaje, kana da dukiya, kana da ƙuruciya, kina da dukiya, kina da ƙuruciya, kina da kyau, a'a, amma ba kya bin Allah. Kai ma ga dukiyarka, amma ba ka bin Allah. Ah, wace rayuwa ce wannan? To Allah ya ƙyale ka, ya ma istidraji, sai ta baka kuɗin, sai ta ƙara maka lafiya, sai ke ta yawon zinace-zinace, sai ki ta yawo, ya tsiraicinki ya zama kasuwanci. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tsiraicinki ya zama shine jarinki, tsiraicinki ya zama kasuwancinki, tsiraicinki ya zama kamar shadda. Shadda a gurin mutanen kirki, a gurin 'yan duniya ke ta gari ce, kyakkyawa, mai kaza, mai kaza, a miki waƙa, a miki komai. Amma a gurin mutanen kirki, ke ɗin nan, ke farkonki, ke na nan masai ce. An san na nan masai? Kyankyaso ko? Wani mai kyan jiki, kamar ya yi ƙunshi, ga iya tafiya a hankali. Daga ina ya fito?
Yawa yaro ya ce daga masai ina zai koma? Masai. To in kin zama tsiraicinki ne jari, to haka kike. Wannan masai na kowa da kowa, in ka je wani guri bakin kasuwa za ga gidan wanka da ba haya, ko gidan wanka da ba haya. Wannan ya zo ya ce ina son zan yi ba haya, aka ce to ka jira akwai wani a ciki. Ya fito ya biya kuɗi, kai ma ka shiga kai kai. Haka kika mai da tsiraicinki shadda, kowa ya zo ya zuba miki kazanta ya bashi abin duniya. Ita ko matar aure randa da moɗa, ruwa ya ƙare a randa, yaya sai a ƙaro moɗar nan mai tsafta, ko za a kai ta wajen kashi? Ka taɓa ganin ɗebo moɗar randa an yi tsarki? Sai dai a ɗebo ruwa mai kyau. Matar aure wa ɗayyibu da ɗayyibati, ko wa ɗayyibati mai da ɗayyibuna, mai tsarki, mace mai tsarki sai tsarkakakken namiji, tsarkakakken namiji sai tsarkakakkiyar mata. Alhabisuna kuma lil habisati, ƙazamar mace sai ƙazamar namiji, ƙazamar namiji sai ƙazamar mace. To wannan abu da ake zuba miki, tambayi likita, wannan ya zo mai ciwo, wannan ya zo mai kaza, wannan ya zo mai kaza. To ki istighfari, in kika tuba ga Allah, wallahi shikenan, sakan Allah sai gafarta miki. Kuma ma ki mutu ba a wurin ranar kiyama sai Allah ya wura miki wurin dan aljanna. A'a, duk wannan abu da yake faɗi, ki tuba ga Allah, ki istighfari, Allah ya taimake ki, shikenan. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa anta takuko Allah kai ne anta baina tahkum baina ibadika fi ma kanu fihi yaktalifuna, cikin abin da suke saɓani a nan duniya. To Allah ke mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta kyau. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ka sa mu guje ta mu nisance ta. A ɗan uwa, abin muna zama ne ba da wuri ba saboda karatun awa ɗaya ɗaya muke yi, shi ne wanda ya isa a kalla. Idan muka ci zama dinga yin awa 2, to karatun kwana 15 za a gani, na ƙarshen kuma sai baɗi. To yasa muka dada a dinga yin sa awa ɗaya. Kuma mai alfarma sarkin musulmi ya yi mana nasiha taro da muka yi a Kaduna, ya ja kunnen masu wa'azi a matsayinsa na sarkin musulmi da Allah ya kafirta mutane da sheganta mutane da zage-zage a juna da niyyar wa'azin musulunci. Da Allah a haƙura a ji tsoron Allah, a haƙura a ji tsoron Allah. Za mu sake cikakken bayani gobe in Allah ya kai mu lafiya. Salati 10 ga Annabi Muhammad. Fatiha da salatul fatihi. Allah cikin iyayenmu da kakanninmu, Allah ya sa aljanna makomarsu. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Shafa'atul kubra, Allah ya sa annabi ya cece mu. Talauci da kafirci, Allah ka kiyaye mu. Iyaka na'budu. Wannan makaranta muna roƙon addu'a, muna roƙon Fatiha ɗaya da ƙulhuwallahu uku. Allah tabaraka wa ta'ala ya riƙe mana wannan makaranta, ya ƙara mata albarka, Sallallahu alaihi wasallama Fatiha ɗaya da ƙul huwallahu. Akwai wanda suke aikowa a yi musu addu'a ko ga iyaye ko ga buƙata ko rashin lafiya. To marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, iyayen Allah ya cikin su yi musu gafara, buƙata gaba ɗaya Allah ka biya mana. Makaranta Fatiha. Allah ka biya mana buƙata duniya da lahira. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu da addininmu. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ka faranta mana zuri'ar mu, Allah ka yi mata albarka. Dukkanin wanda suka zo wannan guri kowa da bukatarsa Allah ya biya masa. Allah ya tsare mana dukkanin abinki. Allah ya gafarta mana. Allah ka yafe mana. Allah ka biya mana buƙata. Allah ka tsare mana wannan makaranta don albarka annabi. Masu wannan makarantu guda biyu Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama, Allah ya girmama ladansu dan alfarma annabi Muhammad. Bi sirril Fatiha.